Wannan ana yin sa idan taurari na mutum sun kulle. Shi kowane ilimi akwai irin kalmomi da suke amfani da su in sun faɗe su da me suke nufi. Malamai na asrar idan suka ce kullewan taurari, to ana nufin wato al'ukusat kenan ko annuhus, wato ko annahsu. Shi ukusat shine kai duk abu in gabas ne kai sai ya dinga zuwan ma a yamma. Ma'ana dai kai komai sai ya zama maimakon ka ga fari sai ka dinga ganin baƙi, ko da mutane suna ganin fari a cikin al'amuran. Sannan Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani yadda rana take gudanawa, washamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim lashamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Ubangiji ya gaya mana yadda kowane wato daga cikin rana suke kewayawa, suke yin linƙaya a cikin falaki. To wannan kewayo da rana take yi da irin kallo da yake shiga tsakaninta da shauran taurari da suke kewaye falaki, to wannan shine tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. To wannan shi ake cewa rufewan taurari idan an samu rana ta yi wani kallo wanda imma ya zama muƙabala kallon, imma ya zamo muƙarana, imma kuma wato ya zamo wannan ɓangaren kallo mara kyau kenan. Akwai kuma kallo mai kyau irin tathlisi da kuma tasdisi. Wannan wasu karatuka ne masu ɗan zurfi, amma dai a gane yadda abun yake. Shi kallo galibi na rufewan taurari galibi ba wani ne yake rufe maka taurari ba. Ya ce a sa a rufe masa taurari, galibi ba wani ne yake sa a rufe maka ba, a juyawar zamani ce. To idan ka tsinci kanka a irin wannan lamari, shi ba abin da ke juyar da ƙaddara sai addu'a. Ba wani matsatsi, ba wani matsala da mutum zai shiga wadda Allah ba zai fitar da shi ba in ya nemi ɗauki gurin Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan yanayi, to abin da suka ce mutum ya samu ɗan zakaransa. Ɗan zakaransa ko ɗan zakaransa in an samu fari, farin ba wani abu ba ne, kada wani ya tsorata ka. Kada wani ya tsorata, ai gaji an ce farin zakara, kaga bokanci. A'a, shi farin da aka ce fari tafa'uli ne, fata ne. Duk abin da yake fari zaka ga yana da matsayi a cikin musulunci. Galibi kala ta fari tana da matsayi a musulunci, tun ga ɗaura tufafi a sa fari da shauransu. To wannan fata ne farin. Kuma duk abu na alheri zaka ga galibi ana danganta shi da fari. Yawwa, kamar yadda shi kuma baƙi zaka samu ko da fuskar ƴan wuta baƙa, fuskar ƴan aljanna fara da waye. To wannan tafa'ulin ne sai ka ba da fari, amma ba wai dole ba ne. To in kai sadakan farin zakara, ma'ana ka yanka ka ba da nama, ko ka soya ka bayar, ko ka ba da ɗanye, to sannan sai ka zauna ran da kai wannan sadaka, sai ka zauna da isha. Bayan ka yi sallar isha sai ka karanta Ar-Rahman, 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 sai karanta 2387, 2387, haka ake yi. To in Allah yadda zaka fita daga cikin ƙunci, kuma zaka yi miftahul amal kafin ka fara karantawa, raka'a biyu nafila, istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Allah ya datar da mu. Assalam.